Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Snas Novels TV. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Jarrabar Rayuwa wanda Sanasdiya ta wallafa shi. Yanzu za mu ɗaura muku daga inda muka tsaya, kashi na 7. Tashi ki fitar min daga ɗaki, ki je can ki nemi mara kunyar ƴar uwarki. Da sauri ta miƙe ta bar gurin. Aiman ma da sauri ya tashi, ina zaka je? Mommy ta yi magana tana kallon sa. Bai bata amsa ba, kawai ya wuce. Sadiya kuwa ɗakin Afrin ta wuce, tana shiga ta ji gabanta yayi mummunan faɗuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta a fili, hawaye ya cika idanunta. Bincike ta fara ta komai neat, babu kuma abin da aka ɗauka. Ga hanky ɗinta da take yawan yawo da shi a yashi a ƙasa. Sai slippers ɗinta daga gaban gado. Hanky ɗin ta ɗauka ta kara a hanci, tana jin ƙamshin turaren da ya zame wa Afrin jiki, wato Night Oud. Ina Afrin? Ta furta a fili. Sadiya. Jin an ambaci sunanta ne ya saka ta saurin juyawa ta kalle shi. Aiman, ina Afrin? Ina kai min ƴar uwa? Na san ba guduwa ta yi ba. Dan da guduwa ta yi dole za ta ɗebi wasu kaya da kuma takardunta, amma ga komai, hatta hanky ɗinta bata ɗauka ba. Ka faɗa min. Ta faɗa tana goge hawaye da ke sauka kan kuncinta. Sadiya, wallahi ban san inda Afrin take ba. Ni kaina kusan kullum sai na duba, amma yau tsawon kwana 3 ban ganta ba. Na kira wanda na san tana tare da su, sun ce ba su sani ba. Na yi tunanin faɗa muku, amma sai na ga zan yi ta ɗaga muku hankali ne. Da sauri ta ƙarasa gaban shi tare da shaƙo gaban rigarsa. Hakan ba ƙaramin girgiza shi yayi ba. Ba ma ciwon abin yake ji ba, sai wani shauƙi da yake ji. Gaba ɗaya tsikar jikin shi ta tashi, ya fara neman natsuwar shi ta hanyar ture ta. Me haka Sadiya, me yasa zan ɓoye Afrin, akan wani dalili? Akan ta tona asirinka. Wallahi sai ka fito min da ita. Ta ƙara fashewa da kuka. Alƙur'anin da ke kan bedside drawer ya ɗauko ya kalle ta ya ce, ina da alwala, kuma zan dafa miki shi don ki yarda. Bata ce komai ba, ya saka hannunsa akan Alƙur'ani ya ce, idan har ni na ɓoye Afrin ko kuma ina da hannu a rashin ganinta da aka yi, wannan Alƙur'anin ya ci ni kuma wutar Allah ta ƙona ni. Momi da ta ƙaraso gurin ta yi saurin karɓa tare da faɗin, ashe baka da hankali Aiman, baka san Ƙur'ani yana ci ba ko da kana da gaskiya, kada ka kuskura ka ƙara. Momi, wannan ita ce hanyar da za ta saka Sadiya ta yarda da ni. Wallahi ban san inda Afrin take ba. Kar ma ta yarda mana, ta ɗauki duk matakin da za ta ɗauka. Ina ruwanmu da ɓatanta, Afrin ai ba yarinya ba ce. Da ɗan gudu Sadiya ta fita ta bar ɗakin, Aiman ya bi ta da sauri, tafa hannu Mami ta fara tana faɗin, anya boka yayi aiki kuwa? Ita ma da sauri ta rufa masu baya, a bakin gate ya cin mata tare da tare gabanta. Sadiya, ina zaki tafi haka? Ki dawo da nutsuwarki. Ina ruwanka, ka fita a rayuwata. Ta faɗa cikin kuka. Dan Allah ki jira ni a nan in ɗauko mota na maida ki gida. A faɗa wa kowa halin da ake ciki kafin na je police station na reporting. Da sauri ya juya ya shiga ciki. Ita kuma tana samun Napep ta faɗa, ta faɗa masa unguwar da zai kai ta. Kuka take ta yi a cikin Napep. Yana kai ta ƙofar gida ta bashi kuɗin ya ce, a'a Hajiya, ki bar shi kawai. Allah ya tsare. Da sauri ta faɗa ciki, kukan da shine sallamarta. Umma ta fito daga ɗaki da sauri tare da faɗin, lafiya? Kika dawo yanzu? Waye ya rasu a makarantar kike kuka haka? Umma, ba a ga Afrin ba, yau kwana 3 kenan. Ashe shi yasa nake ta mafarkinta. Kamar ya ba a ganta ba, wa ya faɗa miki? Daga gidan nake, ta faɗa tare da fashewa da sabon kuka. Abba ya fito daga ɗaki, shi ma yana nan bai fita ba. To kun bincika ko ƙawayenta? A'a Abba, amma ba ta gidan wallahi. Kuma Afrin ba taɓa kwana a wani gurin ba. Ga number ɗinta a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba ya furta. Sallaman Aiman ce ta katse su, ya gaida su sannan ya ce, kwantar da hankalinku, insha Allahu za a ganta. Oh, Allah ya bayyana mana ita. Amin. Yanzu zan je in yi reporting a police station, amma a fara kiran dangi da kuma can Yola a ji ko ta je can. Dan na bincika ƙawayenta, gaskiya sun ce ba su ganta ba. Dan aminiyar ta Fa'iza ta ce har gida ta zo neman ta lokacin ta ji wayarta a kashe kuma ba ta zuwa school. To samarinta fa? Umma ta yi tambayar. Saurayinta mun yi waya da shi jiya, ya ce ya kira ta ba ta shiga. Dama shi kaɗai ne take tare da shi. Musti, Sadiya ta faɗa tana kuka. A take Umma da Aiman da Sadiya suka riƙa kiran dangi, amma ba ta gidan kowa. Wasu ma kuwa cewa suka yi rabonsu da ta je gurinsu sun manta. Kafin ka ce me, tuni magana ta bazu ko ina. Momi Karima har da kuka wai 'yar riƙo ta ɓata. Munafurci. Masu sauraro, kun ji munafurci fa. Hankalin family da kuma masoyansu ya tashi. Gidan rediyo, gidan TV da ko ina cigiya ake yayin da 'yan sanda suka shiga bincike. Gidan su Aiman da gidan Umma.
Kuwa kullum cikin bincike ake. Yau kwana 5 kenan ba Afrin, ba labarinta. Suna zaune a falo, Malik ma tuni ya dawo saboda wannan tashin hankalin. Duk sun yi shiru kamar masu zaman makoki, sautin kukan Sadiya ne kawai yake fita. Yau ma 'yan sanda ne suka kawo masa ziyara. Suna zaune a falo, Mommy da Aiman, sai Firdaus da ke gefe, dan tunda abin ya faru a nan take kwana, tana kwantarwa da Mommy hankali, wai ita mai suruka. An ce akwai wata 'yar aiki mai suna Amira, wadda ita Afrin ta fi shaƙuwa da ita. Shin tana ina? Eh to, tabbas sun yi shaƙuwa da Amira, amma na kori Amira dalilin sata da ta yi mini na maƙudan kuɗi, wanda tana cikin yi na kama ta. Kuma daga ranar ne ba a ƙara ganin Afrin ba. Shin za mu iya sanin inda Amira take? Dama 'yar Nijar ce, kuma tun a ranar na ce ta bar min gida, amma akwai nambar iyayenta a hannuna. To a kira nambar a ji ko suna tare. A take Momi ta kira, daga ƙarƙashin zuciyarta da tsoro, amma a fili kuwa ta dake. Ko ta kira aka ce ai Amira ba ma ta zo ba. ASP ya murmushi ya ce duk yanda aka yi suna tare, wataƙila sun gudu inda ba za a gansu ba.
Gaskiya ban yarda ba, Afrin ba za ta gudu ta bar garin nan ba ba tare da na sani ba.
Sadiya ta faɗa tana hawaye. Amma baki tunanin ta ƙi sanar da ke ne don kar ki hana ta?
Hasali ma ita ce da na ce zan gudu take hana ni. Don ko mun yi yunƙurin guduwa za ta ce min a'a, mu zauna mu rungumi ƙaddara.
Amma me yasa kuke son guduwa? Kallon Umma ta yi sannan ta kalli Aiman, wanda shi ma idonsa a kanta yake.
Wannan wani ɓoyayyen sirri ne tsakaninmu.
Idan da buƙatar hakan dole mu sani. Yawwa, yaushe ne kuka yi waya ta ƙarshe da ita?
Eh, ina tunanin tun ranar Asabar ne gab da kiran sallar la'asar.
Akan me kuka tattauna?
Ta ce min na hau WhatsApp za ta yi min wata magana.
Kin hau?
Eh, na hau, mun yi magana ma, daga baya na kashe data na tafi Islamiyya. Da na dawo na kira ta a kashe, kuma tun daga ranar ban ƙara samun ta a waya ba.
To ko zan iya sanin wace magana kuka yi? Hannu ta sa ta goge hawaye sannan ta ce
zan ba ka karanta saboda sirri ne.
Ok, cire pin ɗin ta yi ta shiga WhatsApp sannan ta miƙa masa, ta nuna masa daga na ranar. Yana gama karanta ya ɗago ya ce waye Aiman? Ni ne. Aiman ya furta yana kallon sa. O kai ne? A ranar ta ce ta yi magana da Hajiya sannan ta gudu ta ɓuya don kar ka doke ta. Eh haka ne, tana faɗa ta gudu, ni kuma ban bi ta ba. Sai na je na faɗa wa momi na halin da ake ciki. Ta ce in je gidan Hajiya ita za ta samu Afrin ta yi mata magana. To na je Hajiya ta ce min ba su yi magana da Afrin ba. Daga gidan Hajiya nan na nufo, na ci abinci sai gab da magrib na tafi, na yi sallah har isha'i tare da abokina. Sai ƙarfe 9 na koma gida. Kuma ɗakin Afrin na fara zuwa mata warning ba ta nan. Daga daren zuwa safiya na je sau 5. Na kuma tambayi momi ta ce in share ta saboda ta ji haushin sharrin da ta min. Sadiya ta kalle shi tare da hararar shi. Za mu koma gidan a ƙara wa Hajiya Karima tambayoyi da kuma 'yan aikin gidan. Sadiya za mu tafi da ke da Aiman saboda amsa wasu tambayoyin. To, ta furta tana ƙara goge hawaye. Yallaɓai ba ta da lafiya, ga ko abinci ba ta son ci. Wallahi jiya da ƙyar na samu ta ci. Ga yau ma har yanzu ko karyawa ba ta yi ba. Ku bar ta ta ci. Kallon Umma ta ce Umma,
ina nake da nutsuwar cin abinci ko wanda kike tilasta min? Ina ci ne ba wai don ina jin daɗin sa ba.
Allah ya bayyana mana ita, mu samu mu dawo hayyacinmu. Amin Umma. Aiman da Nazir a motar Aiman suka tafi, sai Malik ya bi su da Lifan. Sadiya ta hau a daidaita, dan ta ce ba za ta hau motar Aiman ba. Abba da Umma kuwa ba su bi su. Wannan wace irin rayuwa ce? Shikenan bani da kwanciyar hankali a gidana? Koyaushe 'yan sanda ne ke sintiri, yau na ga masifa. Momi, ni kaina da muka fito ciki ɗaya da ita ana yi min tambayoyin nan. Oh, magana kike faɗa min Sadiya? Aiman ka gani ko? Ka ga irin abin da nake faɗa maka. Aka ke neman auro mana masifa ka kawo bayan cuta har da rashin kunya? Aiman san ya kasa magana, ya kuma kasa kallon kowanne a cikinsu. Momi, ai bana fatan in yi aure a gidan nan domin an cutar min da Afrin, ta ci baƙar wahala. Ko 'yan aiki sun fi ta daraja, ko wannan ya isa ya saka ta guduma. Ta faɗa tana ƙara goge hawaye. Ba laifinki ba ne, laifin Aiman ne da ya nuna miki so duk da ke ba ki ƙaunar farin cikinsa. Momi, dan Allah ku bar ni mu ji da abin da ke damun mu. Bai kamata ki biye mata ba kuna musayar magana. To ubana, sai ka hana ni furta abin da nake so. Hajiya ku yi haƙuri mu yi abin da ya kawo mu. Kaga ofisa, babu abin da zan ce. Duk abin da ku ga ya dace ku yi. Tana gama faɗa ta wuce. Sadiya kuwa buɗe data ta yi domin ta rubuta cigiyar Afrin a status. Lokacin ofisa ya ci gaba da yi wa Aiman tambayoyi.
Officer, gashi ta yi min wani saƙo tun a ranar, daman ban ƙara buɗe data ba sai yanzu. Me ta ce? Cewa ta yi, "Adda, na ɓuya a bayan gida na zauna kan rijiya, amma kin ga Mommy ta lalubo ni. Yanzu haka ya faɗa mata. Bara na kashe data na shiga game kafin ta ƙaraso, sai in yi kamar ban ganta ba. Kin san ta da zargi. Bye." Tana gama faɗa ta ƙura wa ASP Muktar ido, shi kuma ya maida hankalinsa ga Aiman. Dama akwai rijiya a gidan nan? Eh, somo ne, shi ke bawa tanki ruwa, amma an daɗe ba a kunna ba saboda ruwan tankunan har yanzu ba su ƙare ba, dan ni ne nake kunnawa. Tana ina? A baya ne, mu je. Gaba ɗaya suka ɗunguma wajen wannan rijiya. Ɗan duddubawa suka yi, babu alamun komai. Dole za a samo masu aikin rijiya su saka ƙarafe mu gani ko za a tsamo ta a ciki. Dafe ƙirji Sadiya ta yi tare da faɗin, "A'a, ba ta ciki ma." Calm down, mu ma ba mun ce tana ciki ba. Za dai mu duba ne. Allah ka sa ba ta ciki. Ta faɗa tare da durƙushewa a gurin tana kuka. Momi kuwa jin za a nemo masu tsamo mutum yasa ta ce, "Wallahi babu wanda ya isa yi haka." Aiman shi ma cikin faɗa ya ce, "Momi, in kika yi haka ai sai ki saka a ɗaura zargi a kanki. Ki bari a duba kawai." Aiman, ban yarda ba, ban yarda a kawo ƙattun maza gidana ba. Ke da ba ɗinki za su shiga ba? Fur ta hana, sai da ofisa ya yi zazzafan kalami a kanta sannan ta yadda. Aiman kuwa tuni ya fara zarginta yadda ya ga ta tsorata ainun. Sadiya dai na tsugunne har mutane suka zo suka fara aikinsu. Idon kowa a kansu yake, kowanne fargaba ce cikin ransa fam. Ana ɗago ta tun kafin a sauke ta dukkan suka ɗauki salati. Momi da gudu ta ƙarasa gurin. Sadiya kuwa dafe ƙirji ta da hannunta biyu tana ƙara nanata salati. Gawar Afrin gaba ɗaya ta kumbura, fatar jikinta har ta fara salewa, kamanninta kuwa sun canza. Sadiya na neman ƙarasawa Nazir ya tare ta. "Ka bar ni in ga 'yar uwata." Ta yi magana cikin fitar hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan sun kashe min ita.
Lokaci guda ta ji jiri na ɗibar ta, ta fara ganin komai yana juya mata. Tuni jiri ya kwashe ta kafin ta faɗi. Aiman da Nazir har rige-rigen taro ta suke, ai ko ta faɗi jikin Aiman. Shi ma salati yake ta yi. Ya riƙo ta zai ɗaga ta, shi ma tuni ya sume. Hankali ya tashi sosai, tuni Malik ya sanarwa da Umma halin da ake ciki. A hankali ya buɗe idonsa ya kalli inda yake. Cikin sauri ya miƙe yana ƙoƙarin sauka daga gadon. Adam ya riƙe shi. Da gaske Afrin ta rasu? Ka kwantar da hankalinka Aiman, ka dawo nutsuwarka, cewar Zayad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina Sadiya? Tana wani hali? Sadiya ta warware, tana can gidan Umma. Bara in tafi, mu tafi. Kai wanka ka huta Aiman. Wani hutu Adam? Rasuwa aka yi mana fa. Wanda ya rasu ya rasu. Sai dai mu bi ta da addu'ar samun rahama. Ni dai zan tafi saboda ina buƙatar ganin Momi da Sadiya. Ganin ya ɗaga hankalinsa ya sa suka saka shi dole ya yi wanka. Suka wuce gidan Hajiya Umma inda ake zaman makoki. Rumfunan kanofi da ya gani ya saka hankalinsa ya ƙara tashi. Babu mutane sosai saboda an tafi maƙabarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ƙara furtawa tare da goge hawayensa da hanki. Idanunsa gaba ɗaya sun canza launi. Ya so shiga ciki amma suka hana shi, suka ce bari a dawo tukunna.
Ai kuwa ya tambayi maƙabarta da aka tafi. Take ya shiga motar Adam ya ja su suka tafi. Ko bayan mutane sun ɗauke ƙafa, ya daɗe tsaye jikin kabarinta yana mata addu'o'i tare da nema mata gafarar Allah. Kwana 2 da rasuwar Afrin amma ya kasa samun Momi su keɓance. Sadiya ma sam baya ganin ta, duk da cewa family ɗin da 'ya'yan gaba ɗaya an dawo gidan Hajiya har sai an yi sadakar bakwai. Daren ranar kuwa ya saka ransa sai ya gano Sadiya don ya mata gaisuwa. Misalin ƙarfe 9:30 ya shiga cikin gidan, ya ƙara gaisawa da jama'a, ya yi musu gaisuwa, sannan ya matsa kusa da Laila. Wai ina Sadiya? Tunda aka yi rasuwar nan ban ganta ba. Suna asibiti fa tun ranar, har yanzu bata dawo hayyacinta ba. Wani asibiti? AKTH. Ka kira Momi ko Anty Fatima, suna tare. Okay. Da sauri ya tashi ya fita, ai kuwa Firdaus ta biyo shi. Sweetheart, ka ga yadda ka rame kuwa? Fidi, zan nemi ki in na dawo. Fita kar ki takura min please. Wucewa ya bar ta a nan. Tana cika tana batsewa. A Napep ya tafi dan ya san idan su Adam suka sani ba za su taɓa barin shi ya je ba. Yana shiga gate ya kira number Umma, tana fara ringing ta ɗaga. Tambayar ta yi inda suke, ta faɗa masa. Umma, ban san kuna asibiti ba, da tuni na zo, ya faɗa yana kallon Sadiya da ke kwance a gado tamkar gawa. An saka mata oxygen da taimakon ta take samun iska. Ba komai Aiman, ai sai a hankali tunda kuna ta zaman makoki, ya ƙarin haƙurin mu. Alhamdulillah Umma. Hawaye gaba ɗaya sun taru a kogon idonsa, ya saka hanki ya ɗan goge idonsa. Aiman, sai haƙuri, kar ka yi kuka. Na san ka jarumi ne kai. Afrin Allah ya gafarta mata.
Umma, abin da yake bani mamaki shine wai a ce ba za a duba case ɗin mutuwar a nan ba? Dubawar me? Bayan ita ta faɗa rijiyar, fatan dai Allah ya gafarta mata.
Ni ban yarda Afrin za ta kashe kanta ba, amma kowa na bi da maganar sai ya ce wai ita ce. Shin wa ya ga sanda ta faɗa ɗin? Idan wannan maganar za ka kawo min, kawai ka tafi. Da mamaki ya bi Umma da kallo, don duk wanda yin maganar haka yake faɗa masa. Sadiya kuwa daga ƙarshe sai ICU aka kai ta
saboda yadda take ta maganganu da jijjiga kamar mahaukaciya. Satin ta 2 sannan aka sallame ta. Ko da ta koma gida babu wanda ya mata maganar Afrin, haka ita ma bata yi ba. Sai dai ta yini a ɗaki tana kuka. Ko Umma ta ji ba ta wani kula ta bare ta rarrashe ta. Canjin fuska da ta samu daga Umma abin har mamaki yake bata. Yau dai ta gaji da riƙe abin a ranta, ta ƙudiri niyyar faɗa wa Umma. A tsakar gida ta same ta tana gyara alayyahu, ta ja kujera 'yar tsugunne ta zauna. Umma, sannu da aiki. Yauwa, sannunki. Shiru ta yi tana kallon Umma ta ga yanayinta amma ta kasa fahimta. Game da Afrin, ɗago kai ta yi, aka yi me? Umma, yanzu haka za a bar komai ya tafi ba tare da an ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki ba? Ya kamata a yi bincike. Ni na san Afrin ba za ta iya kashe kanta ba. Wa kike son a tuhuma? Karima ko Aiman? Kin ga Afrin ta riga ta tafi. Ki bi ta da addu'a kawai. Ba na son ƙananun zance. Ya kamata a yi bincike don a ƙwato mana haƙƙinmu.
Haƙƙi? Haƙƙi fa kike magana, Sadiya. Kina zargin Karima da kisan kai kenan? Ba na zargin kowa, amma tabbas na san Afrin ba za ta iya kashe kanta ba. To sai ki nemo wanda ya kashe ta. Ni dai aiki nake, kar ki dame ni. Idan kin ga za ki iya kashe kuɗinki a kai, sai ki bismillah. Ko da kuɗina za su ƙare, zan ƙwato wa ‘'yar uwata haƙƙinta. Ni kike faɗa magana, Sadiya? Ba ce komai ba, kawai ta fice. Kai tsaye gidan su Hairat ta nufa. Tun a hanya take kuka. Mutane sai kallon ta suke. A tsakar gida ta same su suna hira. Hairat na ganin ta yi saurin tararta. Lafiya? Mene ya kawo kukan nan? Sadiya, lafiya ko an yi rashi ne? Umman su Hairat ta yi magana. Hairat ta zaunar da ita kan tabarma ta ce, wai dan Allah mene? Hairat, kowa na tunkara da magana Afrin sai ya share ni. Umma yau har da min faɗa. Ba ta ganin ma halin da nake ciki. Ki yi haƙuri Sadiya, abin ne kamar aikin asiri, amma kar ki damu, duk daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Haɗuwa suka yi da Umma da Hairat suka yi ta mata nasiha. A gidan ta yi zamanta sai ƙarfe 9 na dare sannan ta tafi. A tsaye tsakar gida ta iske Umma ita da Aiman.
Bata kalle su ba, ta gitta za ta wuce. Umma ta ce, Sadiya, baki gamma ba ne? Kallon su tai har za ta yi magana sai kuma ta fasa ta shiga ciki da gudu. Bara in je gurin ta Aiman. Ka gaida gida. Jiya ya kamar ya bi Umma, amma sai ya daure ya bawa zuciyarsa haƙuri. Sadiya, ina kika je? Umma, baki sona yanzu. Kin daina damuwa da duk al'amurana. Ba haka ba ne. Ni na san na fi kowa ƙaunar ki, amma in kika min magana Afrin sai in ji raina ya ɓaci. Wani sa'in in ji kamar in dake ki. Wallahi Sadiya, sai na yi abin sai in ga ban kyauta ba. Shikenan, ba komai. Ta faɗa tare da kwantawa kan katifarta. A kwana a tashi ba wuya gurin Allah, yau wata 2 da rasuwar Afrin. Dangi ba wanda yake maganar ta, kowa ya manta ta. Sai Aiman da Sadiya su ne har yanzu abin ya tsaya musu. Sai dai babu yadda suka iya da family nasu, dan Hajiya Umma ta yi musu warning kan kar su kai maganar ga hukuma.
Me kake nufi? Sai ka gama lalata ni sannan ka ce za ka yi aure? Sam ba za ta saɓu ba, Firdaus ta faɗa tana murkuɗa baki. Ok, za ki iya saka mic ki faɗa wa duniya na lalata ki. Kin ga sai a zo a jefe ni. Ko ban faɗa duniya ba, to tabbas Hajiya za ta sani, dan ba zan yarda ka auri wannan 'yar iskar ba. Ga ki nan babbar 'yar iska, Sadiya ku kowa ya san Kamila ce, ba taɓa kama ta da namiji ba. Ni ai skill love nake, amma wanda kike kwanciya da sufa. Ko kina tunanin na goge wannan bidiyon naki ke da wannan ɗan iskan mashayin? Ke ce za ki ji kunya, ki kuma tozarta tunda ke ce mace. Bai jira amsar ta ba ya kashe wayarsa. Kallon gidan nasa yake yana ƙara zagaye gidan yadda ya gama ƙawata shi. Komai ya zuba, hatta ɗakin babies cike yake da kayan wasa. Allah ka daidaita tsakanina da Sadiya kafin lokacin biki, ya furta a ransa, fuskarsa ɗauke da murmushi. Tana zaune a falo tana ƙara goge hawayen idonta, fatin idonta gaba ɗaya sun kumbura. Wai har yanzu baki tashi kun tafi gurin mai gyaran jikin ba? Za ku ɓata kuɗin ku Umma. Ni dai kawai ku ƙyale ni, babu abin da zan yi. Sajida ta yi dariya tana faɗin, ka ci rainin hankali. Nan da kwana kaɗan za ki ga yana kawo ta school. Kalila kuwa cewa ta, Umma rabu da ita, wallahi sai ta jera kwana 10 ana gyaran jiki. 100,000 fa yaya Aiman ya biya mai gyaran jiki. Wallahi baki isa ba ai asara, dan kin san babu refund. Ai ba ni na ce ya biya ba, don haka babu inda zan je. Kin san Allah sai kin je. Idan kuma yau zaki nuna min ba ni na haife ki ba, to kar ki je.
Kallon Umma ta yi ta tabbatar da furucin nata. Miƙewa tsaye ta tana faɗin, "Wallahi ko auren shi da zan yi kawai biyayya ce, amma babu ɗigon son shi a raina." Wannan kuma ke kika sani. Lokacin da zaki dawo kina son shi, muna ina? Ranta bai so ba, haka suka tafi gurin gyaran jiki. Biki ko ya tashi gadan-gadan. Hajiya kullum faman gori take mata da kuma mamakin Aiman da ya dage sai ya aure ta. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.